Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan bidiyon shi kuma zai yi bayani ne akan yadda ake buɗe account, ko in ce wani yadda ake buɗe page domin kasuwanci ko makamancinsu. Idan mutum yana da Facebook, dama shi page ba a buɗe shi sai in mutum yana da account a Facebook sannan zai iya buɗe shi. Kai tsaye idan kana da account, sai ka hau menu ɗinka. In ka hau menu, ga abubuwa na memories, saved, groups, videos, marketplace, find friends. Sai ka danna wannan see more ɗin, za ka ga wanda aka sa maka page. In ka buɗe page, za ka ga akwai abubuwa guda uku: akwai create, akwai like page, akwai kuma invite. Sai ka danna create page. Wannan shine gurin da za ka buɗe sabon page naka, sai ka danna get started. Kai tsaye nan guri ne da za ka zaɓi category na page ɗinka. Misali, mu ɗauki personal blog. Za ka iya zaɓen har guda uku, amma dai zaɓen guda ɗaya ya fi dacewa. Gashi nan ya buɗe mana, ya kawo mu gurin da za mu saka bio. Da bio mun yi magana akan TikTok da Instagram da sauransu. Duka dai ana bayani akan shafin. Misali, za mu iya saka abin da muka saka a wancan shafukan. Za mu iya cewa wannan shafi ne na kasuwanci. Sai mu je gaba, contact. Idan kana da website za ka saka, in baka da website za ka saka email ɗinka. Misali, mu sa testingemail@gmail.com. Phone number. Sai mu je gurin location. Misali, mu saka Kano. Za ka je gurin city ma, shi ma za ka iya zaɓa, shi ma za ka iya saka Kano. Zip code wani wasu lambobi ne da suke kan address. Kowace unguwa tana da zip code nata. Abin da na riƙe shi ne na unguwarmu, wato yana kasancewa haka ne: 700 270 13. Za ka zaɓi hours na business ɗinka. Idan always open ne ka zaɓa, in kuma standard hours ne. Da aka ce standard hours ana nufin kamar Monday to Friday, sannan kuma 8 a.m. to 5 p.m. su ne standard hours. Za mu iya sa always open in dai hakan ne a tsarin gurin kasuwancinmu. Wannan gurin bai buɗe mana ba. Za mu iya zuwa watakila mu saka country code. Misali, mu gani ko zai gashi nan ya buɗe mana, ya ba mu dama mu ci gaba. Sai mu ce next. Zaɓi wurin saka action button, wato shi button ne da yake zuwa ƙasan shafinka. Akwai sign up, akwai kaza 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 duk, amma a karan farko ya fi kamata mu bar shi a send message. Send message gashi nan dake dake. Za ka iya saka email a gurin, za ka yi saving ɗin shi. Sannan za ka saka gurin zaɓar logo. Nan guri ne na saka hoto, can gurin saka banner kenan. Za ka iya in ka saka su za ka ce next. Za ka saka lambar wayarka ta WhatsApp a lokacin in kana so, in kuma baka so za ka iya barin shi daga baya. In ka saka lambar WhatsApp ɗin, za ta kawo gurin da aka sa get code. Za a tura saƙo na verification zuwa cikin WhatsApp ɗin naka, sai ka kwafo shi ka saka a gurin. In kuma baka son sakawa yanzu, za ka iya cewa skip. Sai gurin da za ka invite ɗin friends ɗinka domin su san ka buɗe shafin, su yi following ɗinka shafin. In ka zaɓe su, sai ka ce next. Nan ma in an zo za ka ce next ko ka ce done kenan. Shi kenan, shafin ka ya buɗu. Gashi nan yana switching daga profile ɗinka zuwa wannan sabon shafin da ka buɗe. Wannan shi kenan, ka buɗe shafin ka. Gashi nan, musamman yanzu ka saka logo, za ka zaɓa daga cikin gallery ɗinka. Misali, mu saka wannan. Misali, ka zaɓa ka ce next. Za ka zaɓi banner, ita ma za ka iya ɗauko ta daga gallery ɗinka. Ita ma za ka iya cewa gashi nan, ka ce save. Za mu ce save. Gashi nan ya mana saving. Shi kenan, sai ka fara yin post ɗinka na kasuwancinka. Amma da akwai sauran settings ɗin da kana so za ka iya yin su, kuma ya kamata ma mutum ya yi su. Mutum ya shiga edit ɗin nan, duk ga gurin sa page ɗin brand ɗinka, akwai testing, akwai hours, akwai waye, akwai duk gasu nan har da links. In ka shiga edit your about Info, shi ba za ka ga abubuwa da yawa wurin da za ka cike su duk a sanan. To shi ma mutum sai ya bi sai ya cike kayansa a hankali a hankali. Shi kenan buɗe shafi ba abu ne mai wahala ba.